Wannan yana tambaya daga ina ne ake fara haɗa sahu. Ana fara haɗa sahu ne daga dama. Idan ya kasance jama'ar da suka zo masallaci ba su da yawa, za su tsaya a tsakiyar masallaci ne, liman kuma ya wuce inda zai limanci, sai ya zama kenan suna wato bayan shi, shi kuma liman yana gaba amma daga tsakiya. To a wannan lokaci idan wani ya zo, sai ya dubi wane ne mutum na ƙarshe daga ɓangaren daman liman, sai je ya tsaya nan. In wani ya sake zuwa shi ma haka, in wani ya sake zuwa shi ma haka, har sai ya zama an cike dama, amma ba daga bango ba kenan. Misali a ce mutane uku ne rak, liman yana tsakiya. Idan mutum na huɗu ya zo, to ba bango zai koma ba, a'a, dama da liman ɗin, amma daga jikin wannan mutum na ƙarshe. Haka na biyar, haka na shida, har su cike wannan ainihin sahu ta dama. Sannan sai kuma a zo hagu da liman sai a cike. To kun ji yadda za a mu'amalanci wannan sahu na farko wanda ga yadda ya samu kanshi a ciki. Amma in tun farko jama'a sun kasance daga inda liman yake za su iya cika ɓangaren dama, to sai su cika ɓangaren dama, sai zama giɓi yana ɓangaren hagu kenan. To duk wanda ya zo sai ci gaba da cike ɓangaren hagu. To kun ji yadda za a mu'amalanci sahun farko. Shi kuwa sahu na biyu magana ƙwaya ɗaya ce a kan shi, ita ce wanda biyu ya zo sai ya koma can dama da liman, dama da masallaci, shi kaɗai ya je ya tsaya. Ko da ba a ƙarƙare sallar shi kaɗai yana nan, haka ɗin daidai ne, saboda ba shi ne ya ƙaddara wa kanshi haka ba, yanayin da ya samu kanshi ne ya tsaye da shi a haka. Hadisin da annabi yake cewa babu sallah ga wanda ya tsaya a bayan sahu shi kaɗai, yana magana ga inda zai shiga a gaba, sai kuma sai je ya samu wani wuri sai ya tsaya a baya, wannan babu sallah gare shi. A ƙarƙashin haka muka ce waccan sallah ta ainihin waɗancan mutane da suka tsaya a bayan wancan sarki ba su da ita, saboda ga inda za su ci kenan, amma sai aka ce sahun na mai martaba ne. To amma babu inda hadisi ya zo a ƙarƙashin haka. Kun ji wannan jama'a? To na farko kenan. Idan kun fahimci wannan, to hadisi ya tabbata game da cewa babu sallah ga wanda ya tsaya a bayan sahu shi kadai. Amma me ma'ana hadisi? Ita ce abin da muka faɗi. In ya zama a gaban shi akwai inda zai shiga, amma in gaban shi babu inda zai shiga, sai tsaya shi kadai a bayan sahu ya sallah, sallah shi ta yi. Akwai wata riwaya ta wannan hadisi wadda ta zo a cikin littafin Mu'jam Tabarani Kabir, amma isnadin ta mawdu'i ne, riwayar ƙarya ce, da take cewa wai me yasa ba za ka fusgo wani ku haɗu ku biyu ba? Wannan hadisin fusgowa bai tabbata ba, riwaya ce munkara, Allah ya kiyaye mawdu'a. Don haka kun ji wannan jama'a. Amma dangane da mata fa, idan za ku kasance maza ku biyu za ku yi sallah, mata kuma za su kasance su biyar, to za su kasance a can bayan ku ne. To idan mata suka haɗa sahun baya, sai ku kiyaye kamar yadda muka faɗi. Idan sahun nasu ƙwaya uku ne ko ƙwaya biyar, to wanne ne na ƙarshe daga can ƙurya ƙarshen dama? To daga nan za a fara sahun mata. Haka za ta yi ta tahowa, haka za ta yi ta tahowa, har a zo ga sahun da yake shine na farko a cikin sahunsu, to shine na ƙarshe a wajen cikewa. Don haka daga baya ya kamata mata su haɗo sahu, maza kuma daga gaba. Na san wannan matsala ce wadda mutane sun daɗe suna ta taɓurza a kanta, amma ku je ku karanta bayanan nan da ne a cikin littafin Fathul Bari, mujalladi na 2, a inda Imam Bukhari ya kawo babin safu a sallah, da kuma littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Ƙwaya biyu ne za mu yi ƙoƙarin ganin cewa ko za a samu shigar da su. Wannan ce in mutum ya samu wani ya fara sahu a tsakiya, to shin A taƙaice dai ya zai yi? Mun yi bayani a jiya. In ya kasance sahun farko ne kuma jama'a ba su da yawa, dama daga tsakiya za a fara, domin ba zai zama ku koma can gefe dama ba, nan saitin liman babu kowa. Wannan ya saba ma shiriyar da aka samo daga magabata. Amma in ya kasance sahun farko ya cika, wani da ya zo na biyu sai ya tsaya a tsakiya, to kai in ka zo rabu da shi, kai kaɗai koma hannun dama ka tsaya. Idan wani ya sake zuwa, shi ma ya haɗu da kai a hannun dama. In ya so kwa zo har ku riski wannan. Sai dai akwai wata ɗanya ta nunanniya ta, shi bayi da sallah. A lokacin da ya zo ɗin nan ya kabbarta sallar a baya shi kaɗai ɗin nan, a halin ga inda ya kamata ya tsaya, ba shi da sallah. Saboda haka ku kiyaye. Wannan abin da ya yi yana daidai da ga sahu ga kafa a gaban shi. An fahimta? Ya ƙi zuwa ya toshe ta, sai kawai sai ya tsaya inda ya so, ba shi da sallah. Shi ya sa mas'alar sahu ɗin nan da mutane suka ɗauke ta mai sauƙi, ba mai sauƙi ba ce, saboda Bukhari ya ruwaito wata ran Anas ya iso Madina, ana idar da sallah azhar sai ya sheƙa masaukin shi a guje, fashe da kuka, kuka riris. Gashi tsoho ne, duk Madina ba sauran sahabi, kuma gashi shi ɗin nan sahabi ma na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka bi shi a guje, "Algafata malam, lafiya? Laifi muka yi maka daga idar da sallah ka je ka fashe da kuka?" Ya ce, "Ba laifin tsaye ba na zaune." Suka ce, "To menene muka canza daga cikin abubuwan da aka saba a zamanin Annabi?" Ya ce, "Komai kuna yi daidai, amma abin da kuka saba shine ba kwa tsai da sahu irin na manzon Allah." Sai fashe da kuka. Wannan riwaya tana nan cikin Sahihul Bukhari. Da haka mas'alar tsaye da sahu ɗin nan ba ƙaramar matsala ba ce. Kuma dai kun ji, idan kuka je kuka lazimce ta a masallacin ku za su gudu, amma kar ku damu, Allah raka taki gona. Amma ku ji, a tsari na karantar da sunna ba a aikatar da baƙon abu irin wannan sai ka koya wa mutane, ka ba su dama sun yi tambayoyi, sun fahimta, sun ɗauki hannu, sun gane me ake nufi. To sa'an nan sai a zo cikin tausasawa sai a fara yi a aikace. To a lokacin wani ya ce an matsa, sai a ce, "Me aka matsa? Ai an karantar." In ya ce shi bai sani ba, sai a ce, "Kai baƙo ne? Eh, to ka ji ga bayanin, ga bayanin, ga bayanin, amma an karantar." Ko kuma wani tawili, sai mutane su ce, "Ah, yo ba jiya jiya nan aka karantar da abun ba?" Idan tela ya gama rigar ka ranar jajibari, ba za ka sa ta ranar sallah ba saboda jiya jiya aka gama ta? Jama'a, tela ya gama rigar ka ranar jajibar kuma yau sallah, a sai dai ka aje ta a daka ta yi sati 2, bayan sallah da sati 2 sannan ka sata. Baka da hujjar cewa jiya jiya na aka karanta kuma a ce yanzu yanzu na. A'a, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu yanzu ya karantar da su, kuma yanzu yanzu sun ɗauka. A horar da musulmi su saba aiki da shari'ar musulunci, sannan ɗaliban ilimi a horar da su akan su rinka mutunta ilimi. Allah maraukakin sarki.